Gashi na yau mun waye gari, saboda irin wannan hali da muka shiga, shi yasa kuke gani ake ta foundation din marayu, foundation din marayu. Ga kayan marayu ana ta kai komo a kai. Ba problem din ba ne? Da a ce yanzu mun riƙe hakkin da yake kanmu, mun koya wa yaranmu tsayuwa da kansu, mun koya musu sana'a, mun koya musu waye, kin ga ko da ba mu yi haka ba. Amma babu, kulli yaumin sai dai mu koya wa yaranmu fita daga layi. Yarinya wai ga wanke wanke ya tashi ta data, sai dai a kira wata tsohuwa ta zo ta yi wanke wanke. Ta balaga tana zaune ba za ta yi wanke wanke ba, shara ba za ta yi ba. A nemo mai wanki ta musu wanki, ta musu guga, tana zaune ita ba za ta yi ba. Kaya an tara shi ya fa gida, kina shiga gidan ki je ki ga kaya kullum wanki, sai ka ce wani buhu za a je a kai gumama Saudiya, ko an ɗauko gumama daga Saudi za a kawo Najeriya. Tsakanin da Allah, fi sabila. So wayannan su ne problem. In aka auro kabilu aka kawo, sai ku ce kabilu na ƙwace muku mazaje. Ya ba za su ƙwace mazaje ba? Saboda su suna da juriya, suna da juriya. Za ki tashi, oh, inda za ki zauna ne ki sallah, a ga inda za ki sallah, a san wurin sallah ne. Gidanki da yanan gizo, a cire yanan gizo. Ha, akwai kura, a yi mopping, a gyara ko ina, a cire datti. Inda kwata a gida a gyara, a mutunta makota, a gyara kwata, a mai da wuri ya zama mai mutunci, mai kima. Ki daina tunanin cewa wai kujera, ina ƙara faɗa, idan tabarma ne a gidanku ki gyara shi. Kwanukan ki a tattara, a gyara, a wanwanke. Yara su zo. Da na tuna lokacin estate ɗin da nake fita supervision nake yi, fita supervision nake yi. Idan na ga akwai budurwa a gidanku zan shiga gaki, in suka gani guduwa suke yi, guduwa suke. Yes, it's important. Ni kullum na faɗa wani magana, mu ne za mu yi shaida. Idan muna zaune a unguwa ɗaya, za a zo a tambaye mu a ce ina so, eh, tana da kirki, tana da, amma kaza ma ne. Kina ganin ba zan faɗa ba? Ni Juwairiyan san ki kaza ma zan faɗa, zan faɗa. Magana ne na aure. Tana da mutunci ka, tana da ilimi sosai, amma kazama ne. In ka je gidansu ko shara ba ta yi. Ki gaya masa in zai iya auren kazama ya je auren kazama, ya san me ya aura. Mun gane wannan? Ya san me ya aura. Ke za ki so a kira ki kazama? Idan saurayin ki zai zo, kin je kin wanke kafa, kin wanke hannu, can ya kamo hanya ya fito, ya fito, kun zo kun hira, yana jin turare daban, yana jin wani wari daban. Shi ba kwata a gefe ba, yana ta jin wani jiki duk ya haɗa dub dub, yana tara mishi wari. To baki saba wanka ba, ba wanka, sai ya aure ki ya gane asalin me ya aura. Ina haila, wari, baki ba wanka kan lokaci, baki ba a gogewa, ko ina ki dafa kafa rib rib rib. Ƴaƴan mu da ƙanana, mu duba mu ga iyayen mu na da, yara ƙanana ake wa lalle, a musu lalle gwanin sha'awa lalle. Amma yanzu iyayen yanzu kiwiya, ana neman dayi da za a zizara nan da nan, a zizara dayi. Eh, ana son dayi a zizara nan da nan. To me ya kamata ki yi? Lallen nan kwana 3, kwana 4, a nemo lalle mai kyau a musu a tafin ta kafa, a gyara musu, a koya musu tun daga gida. An zizara damuwa, lallen da ba zai miki magani a jiki, kowa ya iya zizara damuwa. Mun gane wannan? Wannan lalacin, I still insist gaskiya. Wannan lalacin, I'm still insisting. Don Allah iyaye, mu koya ma yaran mu tashi, lokacin tashi is very important. Wannan tashi da muke tashi latti lattin nan, wallahi ba zai haifar mana da alkhairi ba. Ba zai haifar mana da alkhairi ba fa, ya kamata mu gyara wannan. Sannan akwai ana bambanta goyon maza da mata. Ki bambanta goyon maza da mata. Ki bambanta saboda irin wannan rashin ke baki san yara ko wannan kuma soyayya, what do you call it? Shi a sha'awa ko ba shi da yare. Sha'awa ba shi da yare, kai kake musuluntar da sha'awa ya zama musulmi. Muna ganewa? Ke ce zaki musuluntar da sha'awar ki ya zama musulmi. Amma sha'awa shi ba shi da yare. Ba shi da yare. Matukar ba a bi hanyar daidai da shi ba, to zaki ga abin mamaki. Zaki ga abin mamaki. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan aka keɓance tsakanin mace da namiji, third party there, waye ne? Shedan ne. Ba fa maganar malami ba, kar ki ɗauka ko an yi maganar malami ko an yi maganar everybody. Yana da ce yana da mai ba shi da yare, da ce sha'awa yana da yare ko yana da addini dan lokacin, ai ba za a faɗa haka ba. Sai to ba a iya control, you must, ke ne zaki controlling din shi da kanki. Mun gane wannan? Abubuwa da dama out of wannan inda zaki zo ki kinga yanzu an zo kin je kina kallon fina-finai, zaki zo ki fara, eh, malama, an fara azumi, sai na zo na kalla wani fim ɗin soyayya, sai wani ruwa ya zuba a jikina. Wa ya aike ki? Wa ne ya aike ki? Ke da ake azkara da Ramadan, ake karatun Qur'ani, ake zuwa wurin tafsiri, ina ruwanki da wani fim ɗin sha'awa kuma? Me ya kai ki? Saboda baki san me ake nufi da Ramadan ba ko?
Baki san me ake nufi da Ramadan ba. Ke ana neman zunubai ya ƙone, ke kina nema ki ƙara wa kanki damuwa. Eh, saurayi na ne, in ya kira ni a waya sai in ji wani abu ya mun ziyi a jiki. Wani irin rashin kunya ne wannan? Ba haka suke faɗa ai. Me yasa zai kira ki ma? Me yasa zai kira ki? Bai faɗa min maganan komai ba fa, ba abin da ya ce min, amma dai sai in ji jikina ya min wani zizi zizi. A zai zazaro ma, ba zizi ba. Bambanta goyon maza da na faɗa. Mu sani cewa a musulunce mata idan suka balaga ba sa rufuwa da zani ɗaya su biyu. Kun gani ko? Sha'awa ba shi da yare, ba shi addini ko? Muna ganewa? Ba a rufa because shi abu kaɗan yake iya stimulating ɗin shi up. Da haka yara a secondary school suke zuwa su je su fara menene, su fara maɗigo. Kuna ganewa? It is important. Tsaraicin ki is very important. Mace ki san ba ko ina kike buɗe jiki ba. Akwai mace ne, mace za ki ganta ko ba yar maɗigo ba ne, bata ma fara, amma kina buɗe jikinki yau da gobe da gobe, ita kwakwalwarta zai fara bata negative sign. Negative sign. Wasu yara da aka yi wasu interview da su a Kano, bana mantawa, abin da wannan mutumin yake faɗa, ce da aka tambaye su ya suka yi suka fara wannan problem ɗin, sai ta buɗe baki ta ce eh ta fara kirgen dangi. Ta fara kirgen dangi, sun je talla, sai da ta ce kin ga irin wannan kirgen dangin naki, na ga yayata ma ta fara. Sai ta taba mata kirgen dangi, ta ma ta taba mata, daga haka suka fara maɗigo. Kun gani? Ba wanda ya koya musu ba, ba wai sun koya ba ne, ba su sani ba. Ba su sani ba. Ita kuma wata uwa ta gaya min, ta ce min ita dai ta sani yarta idan tana wanke mata, ta ce yarinya karama in ta zo na yadda tana wasa da yatsanta a gabanta hakan nan. Karama. Akwai abubuwan da ya kamata mu kiyaye fa da kyau fa, kuna gani kamar wasa ne. In an zo magana sai a ce society, a ce society. Su waye a society? Mu ne fa a society. Wani abubuwan ba mu gyara ba, mu ne da damuwa. Yaranki yanzu ya na san matan da Allah subhanahu wataala ya hore musu, psychiatric aka yi ta, mai asibiti mahaukata aka kai ta. Me ya faru? Tana da matsala. Kun san matsalar da take da shi? Kun san matsala? Matsalar shine an ɗauki satellite dish an sa ma yaranta. An sa musu satellite ko su danna ko ina suke so su danna. Duk inda suke so su kunna, su kunna. Suka kunna blue film. Wan shekararsa 17, mai binsa shekararsa 15, ƙanwansa shekararta 12 ne ko 13. Maman tana aiki a gida, kira shiru take ji, ta je ta ga wan akan ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Ga ƙanin ɗayan ya cire al'aurar shi a bakin ƙanwa. Da ta yi ihu ta fita, da kyar aka kama ta, sai da aka haɗa da asibitin mahaukata. Dole kwakwalwar ke buɗu. Ba kuna da kuɗi ba, komi yaran ki suke kallo ai. Komi yaran ki suke kallo. A je gidan makota, a je a kalla, a je kaza, a je a kaza. Shine problem ɗin. Yaran ki su kina nan, akwai wacce ya sai ƙarfe 11 dare ta ce an kawo wuta, ita ce ɗayan wan waye mata guga. Sai ya bata da kanwan, da kanwan ranar ta fito shan ruwa ta same su da kanwan. 11 dare, wace irin uwa ce ke? Ƴaƴan ana tattara su tafi bacci at 9 o'clock. Da mun sani wataƙila wayannan malaman yara ne, wataƙila yara ne. Amma na san lokacin da ni 9 o'clock, ke kin isa ki zauna ƙarfe 9 ki je kwanciya ba? Malama miki na 9 o'clock? Karfe 9 dole ki tafi bacci. Me za ki tsaya yi ƙarfe 9? Amma yaran mu, shi yasa mazajen mu kullun yawon daba a waje, yana so ya zo gida ya huta. Ƴaƴa suna ta ihu har 11 dare, 12 dare kamar mayu. Ba ki isa su yi bacci ba, ba za su yi bacci ba. Yara sun zama kamar mayu, ba za su yi bacci ba. Ba za ki iya killace gida da daddare ba. Lokacin baccin su yayi, in za a musu wanka, a musu wanka, su tafi su je su kwanta bacci. Ba za ki iya wannan ba. Mun gane wannan? So it is very very important mu koya ma yaran mu bacci da wuri. Ke ma ki samu time da mijinki ko da mintuna kaɗan ne, it is very important. Mun san bamu da time. Mafita, yarinya a yawaita bata protein, kamar yadda na faɗa, a yawaita bata abincin protein tana ci. Waken soya protein ne, wake protein ne. Ba sai kin ce nama ko kifi baki da shi. Wake da muka saya protein ne, waken soya protein ne, ana yin abubuwa da dama da waken soya. Mun gane wannan? Sannan bata abubuwa masu haɓaka hormones. Wayannan su ne, ta yawaita shan ruwa. A koya mata in kin ga yarinya ta balaga, a yawaita bata ruwa tana sha, a koya mata shan ruwa sosai. Sannan tana shayin goriba, mun sani yanzu ana ce shayin goriba kawai sai masu hawan jini, me me me. Yarinyar ta balaga ana bata shayin goriba, ana bata minan nas tana sha, yana taimakawa hormones din. Sannan ana bata wannan shayin lemon grass din da na faɗa na ce za ta yi hayaki da shi ko to a'a, za a iya tafasawa shi ma sai a bata ta sha. Idan Allah ya hore za a iya mata farfesu kifi, nama or what. Idan babu farfesu din tumatir, yanzu idan kayan gona sun fara Arha, sai a yanka albasa, tumatir da su aleho, ki dan sa shi ya steaming, kar ya nuna sosai, a dan sa shi ya romo, ta rika sha. Mun gane wannan? Sannan sai yin lalle, na faɗa rika mata lalle. Sannan na faɗa yadda ake amfani da ganyen tumfafiya idan ta gama haila, na faɗa ko? Kun sani, mata da yawa sun san wannan, nan ma ina jin na yi darasin. Sannan koya mata magana da kame kanta, I've talked about that. Wannan magana na chewing gum na me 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 da yaran mu suke cin nan, don Allah mu controlling. Da yawa wallahi ana so a zo a tura ka, a ce ka zo ka a nema yarinya, amma tarbiyyar yarinya ba ki sani ba. Yanzu wani da yake ban labari, ba kan waya bane ya ja mishi damuwa, ya ce yana son yarinyar, yana son ta kaza kaza, amma wata sai ta ce masa wai kai duk abin da za ka yi da ni, ni dai ina son ka siya min waya. Waya. Wallahi tarbiyyar yaya mata da wahala, ya kamata mu san wannan by now, ya kamata mu san wannan by now. Kuma ba wai yarki shiru shiru bane ba, ki dinga monitoring wayan nan. Ina babu shawara, wata ran ki karɓa waya kawai ya zo ya kwana a ɗakin ki, ki kira ta, ki rika mata nasiha, tell her jikinta amana ne, Allah zai tsaye da ita akan jikin da aka bata amana. Akwai ranar da wannan jikin zai zo gaban Allah subhanahu wataala, ya zo ya bada shaida kanta. It is very important. Mun gane wannan? It is important. Wannan shine balagan ya mace. Amma malam yana bani time, yace saura ko 5 minutes or so. Mun gane wannan? So it is important. Daurin nan za a yi mata yarinya, kuna gani yarinya ya mace ana gaya mata cewa uwa ce. Ke ba kya tunanin cewa yarinyar masu ilimin dan adam sun faɗa, sun ce ya mace tana gane cewa ita uwa ne a shekara 2. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Ba ku gane ba ko? Yarinya tana gane ita uwa ne a shekara 2, haka ne? Haka ne ko? Idan ba haka ba, wake gaya mata ɗauki itace ta ce baby baby, ta goya baya? Wake gaya mata? Ana gaya mata darasin ne? Wani lokaci sai ki ganta tana dafa abinci wa ta ba wa yaron ta. Wani ki ganta ta ɗauki wani ita ta kwantar da yaro, ki ga ta ɗauka har tana ba wa yaro nono. Wani za ki samu unguwan karkan ba babu yaro sai ita, amma ta yi tabbas kai. Wa ke gaya mata? So ita iliminta da kwakwalwanta, ita iliminta ba irin kwakwalwar ɗan namiji bane ba fa, ba irin kwakwalwar ɗan namiji bane. So shi ita ko ana buƙatar a sarrafa ta da kyau. Muna ganewa? Ya mace ita ce wacce za a zo a mata tarbiyya, a samu aljanna da ita, a ɗaura aure da ita, a bada rabin addini, ta zo ta girma a matsayin ta nuwa, a bata kaso uku. Ya mace is very important in the society. Ita ce wanda iliminta ilimin al'umma ne, ilimin namiji ilimin sa ne shi shi kaɗai. Ilimin ya mace yana bada abubuwa da dama a society. Ai mata muna da rauni, muna da cikin wanda za mu tsaya mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya karba, ya sassauta mana abubuwa. Amma yaran mu yanzu wallahi sun lalace. Ban san ko kun san labarin wani ba, a social network na gani, a media na gani. Muna ganewa? Ba musulmi bane, ba musulmi bane. Kun san abin da yace? Yace shi ya fahimci cewa in an ce za a je unguwan Kirista, kawai za a je ne sai unguwa, sai a ga ana shan giya wurin, ana yawo tsirara, ana ta neman mata, duk wani iskanci sai a ce unguwan Kirista, unguwan Kirista ko unguwan yan iska. Wannan ya gaya miki cewa ya mace ashe tana da protection. Ya mace ashe ita mace ce wanda ake so a killace ta, a mutunta ta, a kimanta ta, a daraja ta. Ke kuma kin bar kanki ba za bara akan 200 ya zo ya ɗauke ki a mota, kullum na faɗa, ya je kai ki, je ya lalata ki. Ya zo an jima, duk wannan da kike gani saboda yana samun abu ne a jikinki, zai iya kashe duk ko nawa saboda kin ɓata mutuncin ƴaƴan da zaki haifa da kimarsu da darajar su, kin zubar da shi. Ke kuma uwa kin zauna ɗaki sai kwaɗayi, kwaɗayi, komai a kawo miki ki karɓa, komai a kawo miki ki karɓa. Ki mutu da mutuncin ki, ƴaƴanki su mutu da mutuncin su, yafi irin wannan roƙon banza da wofi. So mu killace ƴaƴanmu, mu zama mu ne ƙawayen ƴaƴanmu. Wasu ƴaƴan da yawa suna so su zo ku gaya mana matsalolin da ake fara da shi, amma ba za su iya ba.